Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku sakamako da gidan aljanna. Kun taimake mu. Ban taɓa taro irin wannan ba, duk taron da nake haɗa wata irin wannan.
Dalilin mai kenan? Dalilin cewa bin tafarkin manzon Allah ita ce kaɗai ne tsira. Wannan kalmar ta yi daɗi, kuma sannan an ji yadda mu daɗi albarkacin wannan kalmar. Bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce kaɗai tafarkin tsira. Babu zancen bin shi ba wani kaza. Sai ka zo sun yafe ka. Malam wuya zai zo zanna muku sai yafe, an yafe shi. An san an yafe ba ko kaza. Yanzu ƙarshen daɗi ƙarewa. Muna fatan abin da kuka ji na ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah kuma ya ba mu gani. Allah shi ne bambancin da'awa ta Ahlus Sunna da wanda ba su ba. Tun da aka ƙare aikin nan, babu wanda ake kira sai annabi. Sai dai a kira masoyansa, makusantansa, Umar ko Abubakar ko Usman.
Ai malam, mu dace mu faɗi wannan.
Da za a kira banda annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi za a yi wa da'a, shi za a yi wa biyayya.
Ya Rasulullah.
Dan Allah, ina kin annabi ke a cikin kalmomin wa'annan?
To shi kenan, wannan iya kalmar kenan.
Ina kiyayyar annabi yake a cikin kalmomin wa'annan ba da suka karatu ko da suka ba da waƙen nan?
Akaramakallah.
Akwai ɓangaren annabi a ciki? To me yasa ake roɗan ku? Me yasa ake roɗan ku? Za a ce kada ka zo ka ji magana masu
To dama abin da za mu ce kenan, ka ce kenan.
A ya ce ƙarfin abu zai ba na shawara. Zai tabbatar mana da hanya ta alu sun ce hanya. Shi Abubakar Sadiq ɗan gaske. Mutane ba san shi ba. Wallahi tallahi kullum burinsa shi ne a gaya masa annabi, a gaya masa gaskiya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun da haka yanzu ya ji a bakin masoya annabi.
Eh, to sai a zo mutanen sun za ka
Kuma son annabi babu zancen son zuciya, babu zancen komi komi. Sun faɗa annabi ta yadda ya zo ga Qur'ani.
Wannan kuma na mai amma dakta za a ba shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah. Sheikh Abubakar Sadiq.
A'a, ba ni dai Abubakar Sadiq din.
Eh.
Ya fa magana addu'a akan makallahu. Eh, to wannan shi ma dai ne. To, ka san mu sai dai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato yau ganganci zan yi saboda yau an goge haddata. Na rantse da Allah, haƙiƙa yau an goge haddata. Na yi kuka da ido na kurakurai da na a yi haƙuri, a yi haƙuri da magana za ta fita. Dama na sanar muku ko ku ba a hankula, ku ba a hankula. Idan na shiga lamarin nan, ni fa gaskiya nake nema, kuma wallahi wallahi da kanta sai na bita. Dr. Abdulkadir, Allah ya saka maka da alkhairi. Wa'annan manyan malamai na dakaru, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku sakamako da gidan aljanna. Kun taimake mu. Ban taɓa taro irin wannan ba, duk taron da nake haɗa ban taɓa irin wannan ba. Ina faɗar wannan da ruhi saboda dalilai na ƙwarara. Tun ba mu da wayo, abinda ake mana nuni kar mu saurari waɗannan bayin Allah, sa ake mana ma zagin annabi suke. To al'umma annabi duk ga mu a waɗannan tun da aka fara har zuwa yanzu da ko ta ana fayo ga wani dakari na nan ba haɗa. Wannan shi ne ɗan gasken wani gari magani da ƙan na kawo shi nan shekarun jiya zuwa yau da kuka ya ce wani abu ya gani a social media. Na ce kai, bar wannan zancen, zo ka ji me ake cewa, sai mai hukunci da abin da ka ci. Malam, Allah ya saka wa alkhairi. Jama'a, ni hattara, ƙalubale a gare mu baki da ni hattara, mu so annabi da gaskiya, kar a dinga kore mana Annabi da labari ko da hoto, wallahi wannan hanya ita ce gaskiya. Hakika ahlus sunna masoyan annabi, ahlus sunna masoyan annabi Muhammad. In ji ba ko ɗan wuta da kai sai ka kaddama masoya annabi, baka isa kai mana shaida ba ta annabi ba. To mun faɗa mun ƙara, ko muna tare da su har dubu bisa dubu sai annabi Muhammad. Mara Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya inganta rayuwa, Allah ya ta ƙarfafa ku, ku ta gaya mana annabi, mu kuma yi abin da za mu iya. Dakta, ina ƙara gaya ma, Allah ya saka ma da alkhairi. Na gode da haɗuwa da ni da kai, na gode, ka taimake. Dakta, Allah ya saka ma da alkhairi. Yau zuciyarsu za ta kwana, wallahi ba a yi bacci ba, wallahi ba a yi bacci ba, saboda an tabbatar an rasa ƙaton kifi. Ina muku fata na alkhairi, Allah ya mai ku da lafiya. Ga dole sai na ba ƙanina ya ce wani abu.
Ai ka ga
Eh, abin da za ka ce kenan.
A madadin Alhaji Abubakar Sadiq Ɗan Gaske, shugaban kamfanin Ɗan Kata Investment, kamfanin hada-hadar kayan abinci na duniya da ke kasuwar Dawanau, ga ma'aikatan kamfaninsa da kuma iyalansa, muna miƙa godiya ga dukkan mahalarta wannan taro, kama daga kan manyan-manyan malamanmu, ga sunan doktor, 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 kusan kowa ka gani dakta ne, da kuma mahalarta wannan taro mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada a kan abin da muka ji, ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wani Abdulshakur. Abdulshakur.
Za mu je yanzu karatun Alƙur'ani, fara da karatun Alƙur'ani.
Ciyaman. Ciyaman. Alhamdulillah, ciyaman.
Za mu yi sallah, za mu yi sallah. Za mu yi sallah.
أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم.